أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي رفع عماد السنة وأعلى منارها وخفض وجود البدعة وكشف أنوارها وأوضح شواهد الحقيقة وأظهر أسرارها وكشف طرق الأباطيل وطمس آثارها وبين مناهج الحقائق وشيد أسوارها وأمر باتباع السنة وألزم إيثارها. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A cikin wannan ɗan takaitaccen lokacin ina son ɗan isar da wani saƙo, ko kuma in ce amsa ƙalubale kai tsaye game da wani yaro wanda wasu suka ce ɗan daudu cikin wanda na ga sun comment game da hitowar da ya yi cewa wai abin da aka ƙalubalanci mai gida ne shugaban kogo Abdul Jabbar ɗan gidan Malam Nasir Kabara, shi ya ji ya gani zai iya amsa wannan ƙalubalen da aka jiha mai na cewa ya fito a zauna da shi. Wato yaron ni ban ma san shi ba dai, sai da baya ake gaya min cewa wai ashe ɗan Sokoto ne, kuma ko ɗan Sokoton wai makwabcin shiyan mani nan ɗan shiyan Marna. Ya fito ana ta mai kabbarori wai shi ya cika ya tumbatsa. Sai dai yaron abin tausayi da nake sauraron shi sai na ji ya kira ruwan da ko shi Abdul Jabbar kai ni bai kira su ba. Wa'anda kira ruwa yayi shine yake cewa ya shirya ma zama da Asadus Sunna, sannan kuma a shirye shike tun lokacin da Abdul Jabbar ko Abdul Jabberi ya fara busa spika har zuwa yau, duk abin da ake kalubalanta shi da shi, shi ya ji ya gani zai iya karɓa wannan tahaddi. Su gaskiya abin tausayi ne kasancewar bai san abin da ake ce ma asaru ba, kamar yadda wato Larabawa suke cewa idza ra'aita durusan laythi barizatan fala tahsibanna al-laytha mubtasima. Idan kaga zaki ya ware haƙoransa, to kada ka taɓa tsammanin cewa wai zaki dariya yake yi. Da yake bai san abin da ake ce ma zaki ba ne, shi yasa yaƙin kare shi. Kamar irin abin nan ne da ake bayar labarin cewa yara sun zo sun ga zaki kwance, sai suka je suka cin mai suka ta wasa da gemu ne. Sai ita zakanyar ta kusa da su take cewa a'a kai mai gida ya na ga ka ƙyale waɗannan yara suna wasa da gashin ka haka. Ce ƙyale su ba su san ni ba ne. Iyayensu suna can suna neman su, lokacin da suka shawo kwana sai suka hango yaransu rungume da zaki, sai suka juya da gudu suka koma. Sai zaki ya ce mata to kin ga waɗanda na sani su ba za su yadda su tunkare ni ba. Su gaskiya wannan yaro abin tausayi ne kasancewar bai san wanda ake ce ma Sheikh Yusuf Asadus Sunna ba. Da hakan ga wannan kalubalen da ce ya amsa, na ji daɗin cewa bai taƙaice cewa bakin shi malam Asadus Sunna kaɗai yake son ya zauna da shi ba, ya ci da duk wani mai ra'ayi irin nashi ya shirya ma an san wannan ƙalubale. To kafin in fara cewa komi, ni Usman Yahuza wannan ƙalubalen na amsa shi, kasancewar kai ɗan garinmu ne kuma ɗan shiya da shiyanmu da shiya ku kamar makwabta ne. Wannan ƙalubalen na amsa maka, kuma ko yanzu da nake maganan nan ka faɗo shirye nake da mutum tunkare ka. Akwai masail waɗanda nake son mu fara tattauna su da kai, kasancewar ka ce kai mai jimiri ne, awa 10 ma za ka iya zama da mutum. So alhamdulillah na ji daɗin haka. Farko har na so in fita batun wannan yaro da ya fito ya yi wannan maganganun, kamar yadda mawaƙi ke cewa wa ma shay'un asarru ila la'imin idza shatama al-kirama min al-jawabi mutarikatul la'imi bila jawabin ashaddu alaihi min marri al-azabi. Cewa babu wani abu da yake farantaran mai zargi idan yayi ɓatanci ga waɗanda suke manya kamar a amsa masa.
Ya ce idan ka ƙyale mai zargi mai surutai ne ba tare da ka karɓa ba, to wannan abin ya fi mai tsanani fiye da wato ɗwaci na azaba. So abin da sa na ga ya kamata in karɓa wannan ƙalubalen, kasancewar shi ɗan bid'a a duk lokacin da yake kira zuwa ga bid'a te har ya kai ya tumbatsa yana ganin cewa babu wanda ya isa, to lalle ba daidai ya ƙyale shi ba, dole a fito a amsa masa. Tuna dai shi yanzu Abdul Jabbar ya ɓoye ya kasa hitowa, yara sun fito su cece shi, to su ma waɗannan yaran ina gaya musu we are equal to the tax. An ce ma Imam Ahmad bin Hanbal, الرجل يصوم ويصلي ويعتكف أحب إليك أو يتكلم في أهل البدع. Mutum ya yi sallah shi azumi shi ya fi soyuwa gare ka, ko kuma mutum ya kama yin raddi ga ainihin wato masu bid'a, wanne kake ganin ya fi ainihin ƙoƙari? Da mai yawan sallah da azumi, mai yawan sallan nafila, mai yawan azumin nafila, da shi kuma wanda kore shi jajirce shi ke wurin mai da raddi ga mutanen bid'a, a wurin ka wani ka yafi? Sai yake cewa ai shi wannan mai sallah da azumi da itikafi idan ya yi falalar za ta koma gare shi ne shi kadai, amma shi wannan mai raddi ga bid'a to shi wannan ya shafi musulmi baki ɗayansu. Allama Abdullahi bin Abdurrahman Ali Sheikh yake faɗa cikin Uyunur Rasail, mujalladi na 1, shafi na 441, yake cewa wattasahulu fi raddil batil wa qam'i da'i ilayhi yatarattabu alayhi qala'i usul ad-din wa tamkin a'da'illah min al-millati wad-din. Yake cewa ƙyale mai dan bid'a wanda ke kira zuwa ga bid'arsa ba tare da an yi ƙoƙarin raddinsa ba, shi zai kai ga ba wa arna maƙiyan Allah dama har su samu shigowa cikin addinin musulunci kuma su rusa shi. Da hakan gare lalle wannan ƙalubale da wannan yaro ya jefa na cewa ya shirya ga kowa ya tashi, to lalle a shirye muke, kuma bi iznin lahi za mu ainihin tunkare shi, kasancewar ba wai sai ya biya kuɗin jirgi kamar yadda ambata ba cewa ko da ta kama taka jirgi a jirgi ba sai an taka jirgi ba, ƙasa zan iya zuwa, kai ma za ka iya zuwa, mu haɗu a duk wurin da kaga ya kamata mu haɗu mu tattauna. Kasancewar ka ce wai Asadus Sunnah ya zagi mahaifin Abdul Jabbar, a wanda an ka sani da zagi shi ne Abdul Jabbar, wannan sanannen batu ne. Akwai zagi na musamman na ashariya da maguzanci da ya yi ma shugaban Izala na Kano, Sheikh Abdullah Saleh Pakistan. Wannan insha Allah shi ma za mu danna shi kowa ya ji.
Abdallah Pakistan, ka ji kunya. Abdallah Pakistan, ka ji kunya. Abdallah Pakistan, ka ji kunya. Ɗan iska da ba ka da katabus ɗin komai sai cuwa-cuwa da sunan addini. Banzan da ba shi da ƙoƙarin komai sai cuwa-cuwa da addini. In ka haifi ɗa a ilimance, ka zo a yi magana ilimi da kai. In kuma jarumi ne kai, ka fito ka daga takobi ka fuskanci Abdul Jabbar don kutubar ubanka. Inda addini kake da'awa, ka fito da hujjarka. In kuma da'awarka kai jarumi ne a aƙidarka, don kutumar bura uwanka, ka fito da takobi ka fuskanci Abdul Jabbar. Wassalamu alaikum.
Da hakan ga wai ka hito kana nuna mana cewa shi Abdul Jabbar an san baba ne, ɗan babban gida ne, wannan ba shi ya dame mu ba. Shi yasa wato a cikin Lamiya ta Ibn Wardi yake faɗa, yake cewa: la taqul asli wa fasli abadan, innama asli fata ma qad hasal, qad yasudu al-mar'u min ghairi abin wa bi husni sabqi qad yunqad daghal. Yace wa kadhal wurd min ash-shawki wa ma yatla'u an-narjisu illa min basal, ma anni ahmadu Allah ala nasabi id bi Abi Bakr ittasal, qimatul insani ma yuhsinuhu akthar al-insani minhu am aqal. Da hakan ga wai ka ce mana dan babban malami, eh, baban shi babban malami ne, amma shi ne ya dan malami ka ki halin malam. Abubuwan da suke korewa yanzu yana cewa wai duk wanda ya karatu irin nashi. To.
To dole shi hito a yi irin wannan da shi. Sai mu ce kenan ya baba ne karatu, ya tseren baba ne da karatu nesa, don wa'annan shirbacin da shike yi ba ilimi ne su ba. Kowa ya san da wannan, mahaifin shi bai hito irin wannan shirmen da yake yi ba, yana faɗa, yana hura hanci, yana hura sifika duk wanda isa shi bayan gashi nan kowa ya ga bidiyo su Malam Alkasim sun cin mai har gida, matsi ya kai matsi, sai gashi ya fara shan ruwa da hannu hagu, kuma tun sannan bai ƙara ba da wannan damar ba. Kowa san bidiyo na nan ya bi duniya. Da hakan ga mu a shirye muke wurin ya hitowa wannan daga. Imam al-Qahtani yake faɗa cewa shi ita jayayya a cikin addini ba a yanta sai in ta kama dole ne a fito a yi. Yake cewa wato la tufni umraka fil jidali muhasiman, innal jidala yukhillu bil adyani, wahdhar mujadalatar rijali fa innaha tad'u ila ash-shahna'i wash-shana'ani, wa idha اضطررت ila al-jidali wa lam tajid laka mahraban wa talaqat as-saffani, faj'al kitab Allah dir'an sabiqan wash-shar'a sayfaka wabd fil maidani, was-sunnata al-bayda'a dunaka jumlatan, واركب جواد العزم في الجولان، واثبت بصبرك تحت ألوية الهدى، فالصبر أوثق عدة الإنسان. Ya faɗa mana abubuwan da muke da buƙata da su, yake cewa wa an bi rumhil haqqi kullu mu'anidin lillahi darul faris da'ani, wahmil bi sayfi sidqi hamlata mukhlisin mutajarridin lillahi ghayra jabani. Wa'annan abyat na wato shi Imam al-Qahtani, al-Imam al-Qahtani, suna ba mu wato haske game da yadda za mu fito mu tunkari duk wani mutum da ya ji ya gani, ya ji cewa kuma a shirye shike da ya ɓata addinin musulunci. Bi iznillahi Allah maɗaukakin sarki ba zai ba shi damar yin wannan ba. Ina tausaya mabiya Abdul Jabbar, har yanzu cikin su babu wanda ya san inda an ka dosa da su. Farkon fara lamari an fara zagin sahabbai irin su Mu'awiyah bin Abi Sufyan radiyallahu anhu, babu wanda ya san da cewa zai faro zagin Anas bin Malik, sai ga shi ya dawo yana zagin Anas bin Malik. Ana nan ciki, ana nan ciki, sai ya fara dan nuna musu shagube wurin wato zagin su Talha bin Ubaidillah da Zubair bin Awwam, ya fara yin shagube, har da Ummul Mu'minin ya dan fara yin shagube. To wannan dai mun riga mun san da cewa dai ƙarshen alewa ƙasa, ƙarshen alewa ƙasa yanzu yana nan ya fara wanka mai kama da jirwaye game da abin da ya shafi Qur'ani mai girma. Insha Allah lakca ta musamman tana nan tahe, mu haɗu da ku ranar Alhamis iznillahi, za ku ji cikakken karatu game da wasu daga cikin shigohinsa waɗanda maluwa na duniya ma sun yi mai tahaddi akai, kuma har yanzu ya kasa amsa wannan ƙalubale. Maji in akwai da ɗan da uwarsa ta haife shi, in ya cika ya fito ya amsa wa'annan tambayoyin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.